Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 73. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Kaf kayan jikinta sai da ya cire su kafin nan ya saka mata ruwa a fuska kusan minti 1 kafin nan ta ja dogon numfashi sai kuma ta fashe masa da kuka. Wayyo momi, momi ki zo, mara na ciwo yake. Momi ki zo. It's okay. Yanzu zan kawo miki magani. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kallonsa ta yi ta gyaɗa mai kai duk da ma yanzu cikin baya yi mata ciwo, amma ɗazun ta sha ruwan madaran azaba har ma kamar za ta mutu haka take ji. Ki wanka ki fito. Yana faɗa mata haka ya fita a toilet ɗin, ya kira Mejo ya sanar da ita abubuwan da za ta kawo. Mintuna 3 kawai dai ta ɗauka ta fito sanye da tawul ɗinsa, tana tafiya tana dafa cikinta. Tajuju cikina, cikina, har yanzu yana yi miki ciwo ne? Ya tambaye ta calmly. Girgiza kai kawai ta yi alamar a'a baya mata. Kafin nan ta zauna a kujera tana aikin yin shagwaba tana shagwabe fuska. Suna a haka ita tana zaune akan kujera, shi kuma yana daga bakin gado suka jiyo knocking, hakan ya tabbatar masa da Mejo Mary ta iso. Buɗe mata yayi ya tsaya daga bakin ƙofa ɗin ya karɓi abun da ta kawo ɗin da suke cikin fancy bag ta tafi. Ko da ya shiga cikin bedroom ɗin bai ajiye mata ledar ba, sai buɗewa da yayi ya fito da wani red pant da kuma pad ya miƙa mata. A kunyace ta karɓa ta shiga toilet ɗinsa ta saka, da yake Anti Samira ta koya musu yadda za a sanya duk lokacin da hakan ya same ka. Bayan ta fito ne ya bata magani da kuma drinks da su snacks, sannan ya ce ta zo ta kwanta ta yi bacci kamar wata ƙaramar yarinya haka ta zo. Haka kuwa ta yi, don ko ya ce mata koma nata bedroom ɗin ma ba komawa za ta yi ba, saboda ita tsoro yake bata. Da ke ƙofar bedroom ɗinsa a buɗe, ita ma nata a buɗe, sa ƙarar ringing ɗin wayar ta har cikin ɗakinsa ya ja. Malama, ki dinga saka wannan wayar taki a silent mana ko vibration. Na saka fa, ban sanya aka yi ya fita ba. Yana ɗan hararanta ya fita waje, ya je ɗauko mata wayan daga inda ya tsaya ya cilla mata wayar. A zuciyarta ta ce, oho dai tunda ka ɗauko. Tana dubawa ta ga anti Amarya ce take kiranta, da sauri ta bin muryar ta kira muryar a sanye ta ce, hello mommy, mommy's angel. Ya na ji muryar ki a haka, ko ba kya da lafiya ne? Ina Tajuddin ɗin? Ya san ba kya da lafiya? Shin kin sha magani? Ta jero mata wa'annan tambayoyi a hankali a ɗan dame da za ta yi magana ya saka hannu ya karɓe wayar a kunnenta. Anti Amarya, there's nothing to worry about. Tana lafiya, ta fara period ɗinta ne yau. Allah sarki, Allah ya bata lafiya to. Fatan kana lafiya, ya aikin naka? Alhamdulillahi anti. Ko da suka gama waya da ita kashewa yayi ya miƙa mata wayar bayan da mata iya haka ta kwanta tana ajiye wayarta a gefenta. A haka bacci yayi awon gaba da ita. Shi kuma sai da ya tabbatar da yayi shirin baccinsa tsaf sannan ya hau ya kwanta yana tofa musu addu'o'i shi da ita. The following morning yau sun makara komai in ya ce musu in an ce sun makara tunda dai ita ba sallar za ta yi ba, shi dai kawai ya makara. Sai kaman ƙarfe 6 ya farka cikin jin haushin makaran da ya tashi ya alwala ya gabatar da sallan asuba a bedroom nasa. Har ƙarfe 7 yana zaune akan sallaya yana addu'o'i. Sai da ya kammala kana ya je ya sauya kaya zuwa short trouser da single da kuma ma yar karamar tawul ya fice don zuwa gym. Sai 7:30 ta farka ta ga baya nan, hakan yasa ta gane ya fita gym ne. Tana hamma ta miƙe ta ɗau wayarta za ta fita zuwa nata ɗakin. Sai kuma ta yi tunanin wani tunani da sauri ta zaro wayarsa da ke ƙasar filo. Ta buɗe sauri sauri gudu gudu kar ya zo ya kama ta. Ta tura bidiyo through airdrop ta fice a ɗakin da gudu tana haki. Sai da ta koma ta ijiye wayar tata ta shiga toilet ta yi wanka ta gyara jikinta ta fito ta zo ɗaukar wayan, amma me wayan waya ce ya ce ɗauke ni sama ko ƙasa. Haka ta nemi wayar amma bata gani ba. Daga bakin window da take yawan tsayuwa ta ji wannan 'yar iskar. Daga bakin window da take yawan tsayuwa ta ji wannan 'yar iskan dariyar tasa. Kallonsa ta tsiyayi daga wayar yana ƙoƙarin jefa ta ta window. Rai a muguwar ɓace dan ita yanzu ta ma daina tsoronsa ta ce wallahi Fuad in kana son ganin ɓacin raina ka yi wa wayar nan wani illa wallahi sai na halaka ka. Mugu kawai, me zan yi ma da mutum irin ka haka? Haka ne kake ikirarin kana sona? To wannan wayar shine shaida na daidai da ƙwarzani kai masa sai ka fahimci baka da hankali ko an faɗa maka ma na yi sanyi ne. Oh, ko da yake ma ai ma baka san ni ba, baka ma san komai dangane da ni ba ko? To ka shiga taitayinka munafikin Allah ta'ala.
Duk wannan zagin da cin mutunci da kuma baƙaƙen maganganun da take masa, still dai murmushi ne akan fuskarsa. Fasa yunkurin jefa wayar yayi, ya dawo tsakiyar ɗaki. Mai asara, kin san bana son ɓacin ranki, ki haƙuri, amma wannan wayar ba zan taɓa baki shi ba saboda zai daidaita abin da yake tsakaninki da Tajuddin, ni kuma bana son haka. Da kallon tuhuma take kallon sa ma ta nuna shi da yatsa. Dama kai ne ka jawo duk irin abubuwan da ya faru ni da mijina? Tell me, Fuad, kai ne duk kake da alhakin haka gabaki ɗaya? Ka faɗa mini gaskiya, kar ka ɓoye mini. Yes, ni ne nan. Saboda bana son ganin ki a inuwa ɗaya da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Fuad, ban taɓa tunanin abun naka ya kai haka ba. Wallahi Fuad, sai na yi ajalinka. Muddin kai wani abun nan gaba don shiga tsakanina da mijina ko kuma yin wani abu wa ahalina, na rantse maka Fuad, ba zan barka da rai ba. Mai asara, ina son ki, ba zan iya cutar da ke ba. Wannan ruhi na ne a gabanki. Ko da yaushe ina turo shi ne domin ganin wannan kyakkyawan fuskar taki, my love. Dariyar rainin hankali ta fara dube-dube tana ce, "Okay, wannan ruhin naka ne ko? To bari ma in fara kashe tsinannen ruhin naka kafin nan dawo kanka." Tana gama magana ta zaro doguwar ƙarfen labule da ke gefen window ta fara ƙoƙarin buga masa. LTG da shigowarsa ɗakin kenan yayi sauri riƙe ƙarfen yana faɗin, "Baby sister, lafiyanki kuwa? Kina cikin hayyacinki? Me yake faruwa?" Kyale ni, ƙyale ni Tajuju, bar ni in kashe wannan makirin, kowa ma ya huta, bashi da wani amfani da ya wuce ma a kashe shi kawai, kowa ma ya huta ya daina jin shi. Jijjiga ta idan mata ta gaza natsuwa ga baki ɗaya ta fita hayyacinta. Look, look at me, baby sister, babu kowa nan, kawai kina hasashe ne, kin ji? Babu wani hasashen da nake yi, Fuad nake ganin gashi nan ma a bayan ka ma yana riƙe da wayata. Kallon kan gadon da wayar ta yake yi kafin nan ya juya zuwa inda wayar yake. Wannan ba wayar ke ba ne? Bude idanuwa ta yi sosai tana kallon wayar kafin nan ta kalli LTG. Tajuju, wallahi wayar na hannunsa. Sake ta ya ɗauki wayar ya damƙa mata a hannuwa kafin nan ya ja hannuwanta zuwa falo ya buɗe system da ke kan center table. Ya kunna ya buɗe room footage ɗinsa. Suka fara ganin shi da ita tun daga lokacin da ta shigo ɗakin har sanda ma ta fara magana ita da Fuad ɗin, amma ita kaɗai suke gani a cikin system ɗin. Tana magana babu kowa a ɗakin. Alama dai ya nuna kamar da wanda take magana, amma babu alamar wannan mutumin a tare da wannan abun da ake kallo. Hawaye ne ya taru a idanuwanta tana nuna masa system ɗin. Tajuju, wallahi na gan shi, ka yadda da ni, na gan shi, wallahi na gan shi. Murya a hankali ya ce, na yadda da ke baby sister, just calm down. Kar ki taɓa nuna masa kina tsoron shi, kin ji ko? Ki zauna cikin shirin ki, ki nuna masa cewa ke jaruma ce, kin ji ko? Gyaɗa masa kai ta yi kawai dai kafin nan ta kwantar da kanta a kujera. Let me have a shower. Bai jira me za ta ce ba, ya miƙe ya shiga bedroom ɗinsa don yin wanka ɗin. Sai ta ga ya shiga tukunna sannan ta share hawayen fuskarta ta lalubo namban wayar da Sele don tunda ta zo US sau ɗaya suka yi waya da shi. Ringing biyu Sele ya yi picking. A ɓangaren sa ya ce, "Hello mutuniyar, fatan kina lafiya, kwana biyu shiru kin ɓuya abunki." Abokin kwana biyu bana yanayi mai daɗi shi saka ka ji ni shiru, abubuwa gaba ɗaya sun carkuɗe min, na rasa ma ya zan yi. Cike da damuwa Sele ya ce, Allah ya sarki mutuniyar, me yasa baki faɗa min me ke faruwa ba, ko zan iya taimaka miki, kin san ma zan iya yin komai akan ku ko? Ajiyar zuciya ta sauke. Sele, alaƙar da ke tsakaninmu mun san juna sama da shekara 8 zuwa 9 tun ma muna yara. Ka san abin da za mu iya aikatawa kuma mu ma ka san ma abin da ba za mu iya aikatawa ba. Abin da ya faru shine haka ta zayyane masa dukkanin abin da ya faru from A to Z. Ya sha tsananin mamaki da jin abin da ya faru kuma ma duk bai wai sani ba duk yadda ma yake da ita da Asmita. Yanzu mutum tsakani da Allah duk waɗannan abubuwa da suka faru a bana da masaniya. Why? Me yasa hakan zai kasance eh? Me yasa zaki min haka? Ka yi haƙuri abokin. Na ɗauka zan yi magance matsalar ne iya ne kaɗai, ashe ba haka abun yake ba. Ashe ba zan iya magance shi ba. A tunanina zan magance shi amma abun ya gagara. Sabriya, the hot girl. Wai ke kin ma manta da kanki ne? Duk da babu wanda ya san tsohuwar harƙallarki ko ma in ce harƙallar mu, me yasa ba za ki bi tsohuwar harƙallar ki ba don warware wannan matsala? Ke fa shahararriyar 'yar Yahoo ce mai ƙyamushewa. Duk wani diddigi kina bi, duk yadda na kai da sanin na'ura Sabriya kin fi ni. Ya aka kika manta da wannan al'amari? Murmushi ta sake kafin ta ce, Sele kenan ai ko ba komai ana barin halak don kunya, kuma bana da kayan aiki shi saka bana da wata hanya da ya wuce in nemi taimakon abokin aikina kuma abokin yarintana. Shi ma murmushi yayi mai sauti, shikenan faka faka, turo min da bidiyo din yanzun nan ta WhatsApp. Kashe kiran ta ta tura masa da bidiyo, sannan ta yi masa voice ta ce.
Ta tura, ta san Sele mugun haka ne kuma ɗan Yahoo, cikin 'yan ƙanƙanin lokaci zai mata abun da ya shafi abun da take buƙata, gabaki ɗaya buƙatar ta zai biya. Daga ta bayanta kamar saukar aradu ta ji saukar muryarsa. Dama ke ba irin rayuwar da kuka yi a can shi kaɗai ba, har Yahoo kike yi? Da sauri ta juya tana kallon shi a tsorace, abin da take gudu kenan kuma ma gashi ya ji. No, ba haka ba ne, kawai dai mu muna yi ba dan cuta ba ne. To dan me kuke yin Yahoo? Shin kin san hukuncin ɗan Yahoo kuwa? Daga zaran an kama ku kashe ku ake har lahira. Dafe goshinsa yayi, da sauri ta iso gabansa ta soma cewa, eh, da farko boss lady ta saka ni da Asmita a wannan harka, amma sai ni na ƙi yadda Asmita ta dinga zuwa, sai da ma na fara zuwa tukunna ana koya min na fahimci abokin mu Sele shi ma yana cikin wannan harkar. Duk yadda ya kai da ƙwarewa sai da na fi shi iya komai, duk wahalar aiki cikin lokaci ƙalilan nake shawo kansa. Duk lokacin da na shiga operation room to fa bana fita sai na kwamushe sama da miliyan 10. Sai da muka gama ƙwarewa ni da shi sannan muka janye hannuwanmu a cikin wannan harkar, domin mun san cuta ne kuma ka yarda da ni. Tun wannan lokaci daga ni har Sele ba mu sake yin wannan mummunar aiki ba, sai yau da buƙatar hakan ya taso. Shikenan. Kika ce kin san kwamfuta sosai ko? Gyaɗa mai kai tai yana ƙoƙarin yin magana, ƙiran Sele ya shigo wayar da ta sauri ta ɗaga ta saka wayar a handsfree. A ɓangaren Sele furta, "Hot girl, na yi clearing ɗin editing ɗin da aka yi gaba ɗaya." Okay. Chat ɗinsu ta shiga ta ga ya tura mata da bidiyo guda biyu, ɗaya mai editing da aka tura wa LTG, ɗaya kuma wanda Sele ya goge editing ɗin. Matsawa ta kusa da LTG sannan ta miƙa masa wayar ya karɓa. Ya kalla, tabbas ya yarda editing aka yi tun da dai ga asalin bidiyon yarinyar da aka yi da ita, ko shigen kama ma ba sa yi da Sabriya, kawai dai sharrin editing ne aka mayar da ita kamar Sabriya ɗin. Bai ce mata uffan ba, ya shiga bedroom ɗinsa ya kira ACP Jawan a waya ya shaida masa cewa zai tura masa da wani information akan wasu. Asara yana daga ɗaki ya kwala mata wannan kira akan ta amsa. Sanda ta ji ya kira ta da sunan Asara, wani nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke, ta ji tamkar an cire mata wani babban nauyi da ya danne ta ne. Da sauri ta shiga ɗakin nashi ta same shi a tsaye, a kusa da shi ta tsaya. Cikin tafiyarsa mai ɗaukar hankali ya ƙarasa kusa da ita, ya kamo kafaɗanta ya zuba mata idanuwansa kafin nan ya manna mata kiss a goshi da kumatu. Murya a tausashe ce, "Asara, na yi miki alƙawarin waɗanda suka shirya wannan abun don shiga tsakanina da ke ko, to ba zan bar su ba. And please find a place in your heart to forgive your Tajuju. Son ki da kishin ki ya rufe min idanuwa, ba wai dan bana son ki ba ne yasa na aikata haka ba, a'a, kawai dai wannan son da nake miki da kishin ki shi ya kai ni ga aikata haka." Sai abun ya zamto mata kamar ba za ta yadda ba, what abun da kunnuwanta yake ji mata, wai ita ce yau Tajuddin yana neman har yana neman gafaranta, yake furta mata kalmar haƙuri. Ita dama bata riƙe shi a zuciya ba, kamar yadda bata ga laifin shi ba, domin ko ba ita bace yadda take so da kuma kishinsa za ta yi fema da abun da yayi in har hakan ya kasance daga ɓangaren shi ne. Faɗawa ta yi jikinsa ta rungume shi tana kuka. "Tajuju, na sha wahala sosai a rayuwata. Na yi tunanin zan samu sauƙi a wajenka, amma sai kuma kai ma ka juya min baya. Ka yi min alƙawarin ba za ka sake min irin haka ba. To ka yi min alƙawari yanzu, ka ji? Ko da wani ya shiga tsakaninmu ba za ka shiga ka yadda ba. Ka azabtar da ni da juya min baya da kai, sai da na ji kamar ma in kashe kaina. Please don't do this again. Zan iya rasa hankalina da natsuwata matuƙar hakan ya ƙara kasancewa tsakaninmu, ka ji Tajuju?" Cike da tausayinta da kuma son ta ya cire ta a jikinsa ya matso da fuskarsa dab da nata, hancin su na gogan na juna. "I'm sorry, my sunshine." Yana gama faɗin hakan ya ɗago ta ya haɗe bakin su guri ɗaya ya fara aika mata da hot kisses masu zafi. Grabbing waist ɗinta yayi ya kunna mata abun nan ya fara abun can. Kusan mintuna 10 yayi yana kissing ɗinta kafin ya cire bakinsa a nata yana kallon kitty face ɗinta da ta lumshe oily eyes ɗinta. Murmushi yayi kafin nan ya ɗauke ta cak kamar yar baby. Yar ƙarama da ita, dan ma bata san ma zai iya ɗaukan ta ba saboda ma idanuwanta a rufe. Just kawai dai unexpected ne ta ji an ɗaga ta sama. Cikin dressing room ɗinsa ya shiga yana ɗauke da ita. Wani jikin gini ne ya je ya tsaya ya furta, "Lieutenant General Tajuddin." Yana faɗin haka wata ƙofa da ke manne a jikin gini ya buɗe. Wannan gurin ba za ka yi tunanin akwai wani waje a wajen nan ba. Wani ƙaton ɗaki ne a ciki da ke ɗauke da manya-manyan na'urori masu girma na zamani. Cikin investigation room ɗin ya shiga da ita, ya ajiye ta akan wani kujera da ke gaban wasu manyan na'urori, shi ma ya zauna yana kunna mata su.
Oya, binciko mana waɗanda suke cikin bidiyon nan. Ya faɗa yana connecting wayarta da na'urori, ya yi uploading videos a cikin kwamfuta ɗin. Cikin mai da hankali ta fara latsa na'ura kamar wacce ma ta samu abun wasa, tana ƙwaƙulo bayanai a kansu. Yadda take danna keyboard ɗin za ka yi tunanin ita ce nan ta ƙirƙiri kwamfuta. Shi kam zuba mata idanuwa kawai yayi yana kallon ta. Less than kamar mintuna 5 ta dakata tana murmushi kan screen ɗin kwamfuta, hotuna na saurayi da kuma ma budurwa ne. Kafin nan ta kalli LTG ta ce, "Tajuju, ga sunan shi wannan, sunansa Sadiq Musa, kuma yaron shago ne a Monday Market da ke Maiduguri. Gidansu kuma na anguwar Hausari. Gida ne mai lamba 48, kuma ɗalibi ne a Unimaid, wato University of Maiduguri. Ita kuma yarinyar?" Sai kuma ta yi shiru. Ganin ta yi shiru daga bayanan da take masa yasa ya ce, "Ita kuma yarinyar me? Faɗi, ina jinki." "Karuwa ce." Furzar da iskar bakinsa ya san abin da ya sa ta yi wannan magana, ta tuna rayuwarsu ne ya sa jikinta ya sanyi. Shafa kanta, "Is okay, sunshine, go ahead." Numfasawa ta yi kafin ta ɗora daga inda ta tsaya. Sunanta Farida Lawan, ita ma ɗaliba ce a University of Maiduguri and she is a social worker. Tana anguwar Madiganari da zama. Jinjina ma kaifin basiranta yayi kafin nan ya ɗan tafa mata saying, "Well done." Ya kashe system ɗin, ya kuma kiran ACP John ya faɗa masa abun da zai yi. "Tajuju, Fu'ad ne fa ya saka su wannan abun. Ta ya kika sani?" Tana ɗaukar wayarta ta ce, "Shi ya faɗa min ɗazu." Bai kuma cewa komai ba, ya riƙo hannuwanta suka fito a investigation room ɗin. Barin ɗakin ya yi bayan ya tabbatar da Salsabila ta yi bacci, ya shiga wani ɗakin daban, ya kira wayar wasu yaransa, ya ba su umarni da su tayar da bom ɗin. Ai kuwa daga gama wayarsa ko minti 5 bai yi ba bom ɗin ya tashi a unguwar Bulunkutu da ke Maiduguri. An yi asarar rayuka da suka kai 200, yara da manya, saboda a cikin kasuwa ne ya saka aka tayar da bom ɗin. An yi asarar rayuka da dama, abun tausayi sai wanda ya gani. Cikin gaggawa sojoji da 'yan sanda da motocin ambulance suka yi wa wajen dirar mikiya don ma ba da taimako na gaggawa ga waɗanda raunuka ne, babu mutuwa. Wasu naman su ya riga da ya fice, wasu sun mutu. Wani kai ne ya fashe, wani kuma hannu ya fita, wasu kuma babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa'inda suke raye kuwa sun matuƙar jikkata, daga wa'inda ma bom ya tashi da kafarsu sai wa'inda ma ya tashi da hannunsu. Ga ƙananan yara da aka turo talla, wasu ma sun mutu, wasu kuma duk sun bi sun ji rauni, sun jikkata, wasu ma sun suma sai kuka suke yi. Motar Assistant Commissioner of Police ne ya faka a wajen. Da sauri 'yan sanda suka buɗe wa ACP Jawan ƙofa ya fito. Ko gaisuwa da ake masa ma bai tsaya ya amsa ba, gaba ɗaya suna bin shi a baya. Abun tausayi da ya gani ya ɗaga masa hankali sosai, kamar ya zub da ƙwalla, musamman ma gawawwakin yara ƙanana zube a ƙasa kamar kiyashi. Cikin gaggawa aka kwashi waɗanda ma suke da buƙatar taimako na ujila zuwa asibiti. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma su ma ake kwashe su, ake tabbatar da cewa sun mutum koko suna da rai, su ma zuwa asibiti. ACP John bai bar wajen ba sai da Allah ya bashi ikon kama wasu suspect guda biyu, aka wuce da su station ana gana musu azaba, amma sun ƙi faɗan wanda ma ya saka su, domin an tabbatar da cewa ɗaya kama daga cikin waɗanda suka tada bom ɗin ne. Kankace kobo, Maiduguri da Najeriya labarin tashin bom ɗin ya karaɗe ko ina. Ko da ACP John ya dawo gida, babu wanda ya ba wa damar yin magana da shi domin kansa ya ɗau zafi sosai. Hakan yasa ya shige fat ɗinsa kawai, ya kira LTG ya ce shaida masa abin da yake faruwa tun daga farkon abun da kuma rashin nasara da aka yi na hana aikata abun. Sosai suka magantu, wanda ba zai iya cewa ga takamaiman abin da suka faɗa tsakaninsu ba suke tattaunawa. Nan take aka saka wa Maiduguri takunkumi, babu shiga kuma babu fita. Abu Sufyan da yake so ya koma a ranar haka ya haƙura sai komai ya lafa tukunna. Haka Abu ma da yake son shigowa, jin halin da ake ciki yasa ya tsaya daga Damaturu kawai, bai shigo cikin garin Maiduguri ba. Bayan sallar la'asar mazan sun dawo daga masallaci, suka zauna a falo suna kallon labarai da ake a gidan TV. Gaba ɗaya 'yan gidan ana kallon labarai. Umaisha ce ta shigo falon da wayar CG Sudais a hannuwanta, ta miƙa masa tana, "Ya Sudais, ana kiran ka a waya." Karɓa ya saka a kunne, sai ya ji an kashe wayar. Hakan ya sa ya kuma bawa Umaisha ɗin saboda game dama take. Wayar Ammu ce ya fara ringing, ta ɗaga, muryar da ta ji ne ya sa ta fara haɗa zufa. "Ƙarfe 5 na yamma ina son ganin ku." Aje wayar ta yi bayan ta tabbatar ya kashe kiran, ta ji wani fitsari ya kama ta babu arziki, ta miƙe ta nufi fat ɗinta. Umma na lura da ita, hakan ya sa ta bi bayan ta ita ma.
Sai da ta fito daga toilet ta faɗa mata yadda suka yi da Fuad yanzu, yadda ma aka hana fita ɗin nan, ta ya ma suke son za su fita su bar gida, ta ya suka san za su bi har su fita. Shiru suka yi suna neman mafitan yadda za su fita. Kan ran Fuad ɗin ya ɓaci, suna nuƙe a ɗaki har ƙarfe 5 ta buga wani dam ƙirjinsu ya ce a tare. Yanke shawara suka yi kawai dai za su fisge su ce akwai abu ne mai muhimmanci da za su fita yi. Haka kuwa suka yafa mayafansu suka fita falo kamar yadda suka bar su haka suka zo suka same su. Da mamaki su Abbi suke kallo ganin da gaske fita za su yi, tafiya suka fara yi ba su ce wa kowa komai ba. Duk bin su da idanuwa suka yi, Abbi ne ya iya cewa ina za ku je, ko ba ku san gari babu lafiya ba ne za ku fita? To domin jin amsan da za su bashi, mu haɗu da ku a littafi na gaba. Wannan littafi a nan ya dakata.